To masu kallo, kamar yadda kuke gani, jiya ne wato shugaban hukumar wato tace fina-finan Hausa na Kannywood, wato Abba El Mustapha, wato ya fara gabatar da sabon doka da kuma jawabi akan yadda za a bi doka da kuma irin abubuwan da ya tsayar da kuma wanda za a bi su kai tsaye daga bakin shi.
Eto, matakai ne wanda ya zama wa hukumar dole sai ta ɗauke su domin ci gaban ita kanta masana'antar ta kowane ɓangare. Kamar soke license ɗin duk wani wanda yake harka ta fim a Kannywood, ma'ana kowane guild kenan. Muna da guilds guda 13, muka ce gaba ɗaya license ɗin mun soke su.
Ko me yasa hakan?
Wannan ya faru ne saboda inna rududu da ake ta yi da kowa gan shi jarumi ne, kowa gan shi mai ɗaukar hoto ne, kowa gan shi darakta ne, kowa gan shi producer ne. Abin gaba ɗaya babu tsafta a ciki, kuma mun kasa samun ta ina ma za mu yi controlling ɗin abin. To idan muka soke, to za ka ga cewar kafin wani ya sami license sai mun tabbatar da ingancinsa, nagartarsa na ya zo ma ya yi sana'ar, kuma mu tabbatar cewar mun san ta ƙofar da ya shiga, ta inda idan ma wani abu ya faru zai san ƙofar da zai fita.
Bayan wannan akwai wasu doka da sharaɗin ne, ko dai wannan shine iya dokar da kuka gindaya za a bi?
Bayan wannan akwai open theater, kamar gidajen gala, muka ce a tsaya cak, shi ma mun yi revoking in license ɗinsu saboda inda rududu da suke ta yi mun kasa ganewa. Tun da na zama shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i, na kasa gane su waye 'ya'yan wannan wuraren. To idan muka yi haka, za mu ga mun kawo tsafta a gurin, mun kawo sanity, kuma mun tabbatar cewar suna yin abin su bisa ƙa'ida, bisa doka da oda. Mun san 'ya'yan cikin wannan masana'antar ita kanta da wa'anda suke ma raye-raye a ciki da nishaɗantarwa gurin entertainers ɗin su ma muka ce mun soke su zo su sabunta rijistar su. A nan ne za mu tantance da waye da waye da waye ya kamata yi domin mu kawar da duk wani bara gurbi daga cikin a nagartattun 'yan halaliyar ita kanta masana'antar.
A duba ga yadda Kannywood ta ci gaba da kuma yadda suke kasuwancin abun kai tsaye yanzu, so baka ganin yanzu hakan in an tsayar musu da wasu abubuwan zai iya takura musu ko kuma ya zama wato rashin ci gaba a masana'antar?
Wannan doka da muka yi ba wai don mu takura musu ba ne, inganta musu sana'ar zami, gyara musu sana'ar zami. Idan ka ce wane ya karya doka ya bi ta can, to mu ai so muke abu dokar. To duk wanda zai karya doka bai kamata a ce yana cikin su ba. Muna yin wannan ne domin mu kawo musu tsafta, mu inganta ita sana'ar, sannan kuma mu fitar musu da bara gurbin cikin sana'ar, su ba wa gwamnati haɗin kai wajen samar da doka da oda, a fitar da komai a cikin tsari, ba za a dinga yi.
Sai kuma masu fassaran wato wasu fina-finan da yaren harshen Hausa, so su ma sun daɗe suna irin wannan kasuwancin, so ya kuke ganin akan yadda abubuwan da suke gudanar, hakan daidai ne ko dai akwai wani ƙa'ida?
Masu fassara muka ce mun dakatar da sakin duka wani fim wanda yake tare da fassara ta Hausa daga ranar Litinin. Daga nan babu wani fim wanda
A jawabinka na baya ka ce za a tantance su, to hukuma ce za ta tantance 'yan Kannywood ɗin ko dai wace ƙungiya?
Ba hukuma ba ce za ta tantance su, ƙungiyoyin nasu ma da su za mu yi aiki domin su gani, su gaya hukuma waye wannan, waye wannan, waye wanda yake so ya zama ɗan wannan ƙungiyar. Da ƙungiyoyi duk za mu yi amfani na cikin masana'antar domin a kawo tsafta, domin kuma a kawo adalci da muka ce za mu yi. Iyayen ƙungiya ne, ga 'ya'yan ƙungiya sun zo. Kun yadda kaga aikin mu ma ya zamo cewar les ne, mu kawai abu dokar ita muke buƙata a yi, sannan kuma a tsaftace din, a gyara domin kowa ya ji daɗi. Mu burin mu kowa ya inganta sana'arsa, mu ji daɗi har wasu su shigo su ci gaba da.
To masu kallo, daga bakin wato shugaba ko mai tace fina-finan wato Kannywood wato na Hausa, so kun ji kaɗan daga cikin jawabansa, yana da abubuwa mai tarin yawa, ku biyo mu nan gaba.